Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Bayan shafe tsawon lokaci suna soyayya, daga ƙarshe dai ana raɗe-raɗin mawaƙi Hamisu Breaker ya auri jaruma Hafsa Idris. Shahararren mawaƙin nan na masana'antar Kannywood Hamisu Breaker ya auri jarumar Kannywood Hafsa Idris bayan shafe tsawon lokaci suna soyayya a sirrance. Wasu rahotanni sun bayyana cewa an ɗaura auren ne a makon da ya gabata, inda ta tabbata za a iya cewa ma'auratan sun shiga layin jaruman Kannywood da ke yin aure cikin sirri a baya-bayan nan. Wani abu dai ba ƙaramin ɗaukan hankali ba, musamman ma a kafafen sada zumuntar zamani. Nan fa mutane suka fara bayyana ra'ayoyinsu a sashen tsokaci, inda Suleiman Yahaya ya ce, "Yanzu Breaker ya zama uban Nafi kenan." Maryam Ahmed ta ce, "Cap, wasu matan ma da kayan takaici. Ba kuma ta koma gidan uban yaranta ba." Aminu Kano Inuwa ya ce, "Mun san maman Nafi'u, Breaker ya zama baban Nafi'u kenan." Alkasim Haruna ya ce, "Gaskiya dai ban yarda ba. Ta kusa haifarsa fa, amma Allah ba su zaman lafiya." Wani abu ya matuƙar ɗaukar hankalin mutane, musamman ma yadda aka ga Hafsa Idris ɗin tana da zalla-zallan 'yan mata wanda kowanne a cikin su in aka yi aurenta za ta zauna a gidan mijinta, har da kuma wanda kwanan nan ta aurar da ita. Ga kuma zarcecen saurayin da ko yanzu aka masa aure zai zauna da matarsa lafiya lau. Amma kuma ta auri Hamisu Breaker wanda ake tunanin ko auren fari bai taɓa yi ba. Sai dai in auren farin da yi a sirri ya yi shi. Domin har yanzu babu wata kafa mai tushe da ta bayyana auren Hamisu Breaker ɗin na fari. Sai kuma cibis aka ji labarin Hafsa Idris ta yi wuf da shiya. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane, inda mutane ke tunanin ko dai ‘'yar ta fari ya aura. Amma kuma kafafe da dama na yaɗa labarin cewar Hamisu Breaker Hafsa Idris ɗin ya aura. Inda ko da jarumin Kannywood ɗin na Baba Sadiq ya wallafa a shafinsa cewa ta tabbata Hamisu Breaker ya auri jarumar Kannywood Hafsa Idris. Haka shi ma fitaccen ɗan jaridan nan mai yin wallafe-wallafe a kafafen sada zumuntar zamani, Abba Fantami, shi ma ya wallafa labarin auren. Da fatan in hakan ya zama gaskiya, Allah ba su zaman lafiya da samun zuriya ɗaya ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.